Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Wata, ta shirya da komawar kanan da Allah.
A'a, mu da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kan kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Mom.
Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jike duk madara ba?
Masoya, na mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko. Wallahi sai ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Daddy, lafiya kuwa?
Babu komai, wani abu nake jira.
BioHub Liver Detox Tea Daga kamfanin BioHub Global Limited, yana da sahalewar NAFDAC, sannan shine lamba ɗaya a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare, sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo.
Hakika rayuwa sai da ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo.
Dadi, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne?
Kwantar da hankalinki kanwata. Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea abokin kowa ne.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ɓoyayyun ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jini tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa da kowa.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta, daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata, ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda Jidda. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda, wayo Jidda. Ina da Jidda, mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin Jidda ga wacce na saida zana baiwa sandar girma. Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda, Jidda, Jamilin Jidda. Ni ba zan so ba ga kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba Jidda ta yi kuka.
Babe. Babe, ina ka tafi? Ka san dole za ka bar ni cikin zulumi da damuwa, tunda ban san wani hali kake ciki ba. Tun safe fa da ka fita, tun safe ba ka dawo ba.
Yanzu dai tunda Allah ya sa na dawo lafiya, to ina ga ai komai ya wuce ko?
Amma ya na ga idonka kamar yayi ja.
To idona ya ja. To wataƙila ko dan gajiya ne ina jin ko?
Amma ba yunwa?
To possibly zai iya yiwa. But amma kuma na ɗan ci abinci a can inda na je.
Abinci kuma? Wa ya dafa maka? Me ka ci kuma a ina ka ci?
Da Allah mu bar waɗannan maganganun, mu shiga ciki duk zan gaya miki kuma menene. Mu je. Wato ba zan ɓoye miki ba, na daɗe ban ji labari da ya ɗaga min hankali. Na ji na tausaya ma mutum tashi guda kamar labarin Fatiman nan ba. Na tausaya mata fiye da duk yadda kike tunani.
Amma honey, shi yasa na ga da ka dawo idonka sun yi ja sosai ko?
Ba zan miki mamaki ba. Saboda hatta hawaye sai da na yi a gurin nan.
Allah sarki baiwar Allah. Wallahi labarin nan da ka banni kaina na tausaya mata sosai wallahi. Honi. Amma yadda muka zauna da kai ka bani labarin nan, ita ma haka kuka zauna da ita? Ta baka labarin ko kuma wani ta wakilta ya baka labarin?
Jidda kenan. Ita da kanta ta bani labarin.
Amma Honi, da muryanta kuma kana kallonta tana kallon ka?
Yes. Me a ciki?
Honey, please, dan Allah kar ka ƙara ba wata mace lokacinka kamar yadda ka ba yarinyar nan.
Yanzu Jidda, duk wannan labarin da na baki na baiwar Allah nan, bai ci a ce kin tausaya mata kin danne wannan kishin da ke kan ƙirjinki ba?
Wallahi ba wani labari na tausayi ko na al'ajabi wanda zai iya danne kishin da nake maka a zuciyata ba.
Yanzu dai idan na fahimce ki, so kike in bar ta a cikin ɓata ta ci gaba da zama kenan?
Allah shi ne yake shiryar da bawansa. Ka batta da tunaninta kamar yadda ta faɗa maka. Kawai ka taya ta da addu'a. Yanzu Honey, dan Allah dama saboda wannan yarinyar ce kake wannan yawon baka nan baka can? Saboda kawai kana so ka ji labarinta?
Ah, Jidda, har yanzu na lura ba ki fahimci niyyata akan baiwar Allah nan ba.
Amma tun farko ba kai ka shiryar da ita ba, kuma ba kai ne kai silan komawanta ruwa ba. Don haka don girman Allah ka rabu da yarinyar nan. Ka ga Honey, don Allah wannan yawon da'awan ma ka daina yin sa. Ka ba Abba ya ci gaba da zuwa, ka zo ka ci gaba da kasuwancinka. Kasuwancin ma ka bar yaranka su ci gaba da kula maka da shagonka. Ni kuma ka zo nan gida mu zauna ni da kai, kana kallo na ina kallon ka 24 hours. Ni wallahi ya fiye min komai daɗi.
Jidda, in dawo gida in zo in zauna kaman gunki, kina wucewa kina kallo na na zama hotiho. Haka kike so? Na fahimce ki. Hai. Kai, na no.
Kai da wa kake magana?
Kin ji na yi magana ne?
Eh mana. Na ji kamar ka yi magana.
A'a, ba wani maganan da na yi ba.
Ka yi magana. Na ji ka ce no. Ka san ni a kullum ankara nake da kai. Kullum hankalina yana kanka. Hatta da bugun zuciyarka na san lokacin da yake hawa kuma na san lokacin da yake sauka. Amma me yasa ka ce no?
Da Allah da ana babbar magana na. Na gaya miki ba abin da nace, da Allah kwanta ki bacci. Haba. Abba, wallahi yadda na ga rana haka na ga dare. Al'amarin baiwar Allah nan ya dame ni, ya ɗaga min hankali ƙwarai da gaske.
Kai, subhanallah. Lallai akwai wato tashin hankali a cikin wannan lamarin nata. Idan aka bar yarinyar nan ta mutu cikin ɓata, abin ba zai daɗi ba.
Ko kaɗan fa, Abba.
Sannan idan aka rabu da ita, za ta yi ta ba da labarin munanan abin da ta samu wato experience ko ta samu fahimta a kansu game da wanda ta yi mu'amala da su waɗanda suke musulmai, wanda kuma kaga ba koyarwar addini ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Wato ni a wajena ba fa musulunci ta tsana ba, wato halayen waɗansu musulmai da ta yi mu'amala da su, su ne suke damunta. Kuma sai ta yanke hukunci saboda ka san ka haɗu da mutane waɗanda ba su da kyawawan mu'amala, sai ka ji kamar ma addini ya fita daga ranka.
Allah ya sauke. Yanzu Jamilu, me kake so ni kuma game da ni?
Burina Abba, in ga ta dawo cikin addinin Musulunci. Ta ajiye sunanta na Ruth, ta ɗauki sunanta na Fatima.
Haka ne. Wato wannan tunani ne mai kyau, amma fa akwai baƙar wahala. Domin daga yadda kake bani labari, wato yarinyar nan ta kai wani matsayin da zai yi wahala ta iya tankwaruwa fa.
Zan gwada Abba. A dai taya ni da addu'a kawai. Gobe idan Allah ya kai mu ina so zan sake komawa Kusfan.
Haka ne. To, abu ne dai mai kyau amma ka bi a hankali. Yawwa, sannan ina baka shawara, duk abin da kake yi ka dinga gaya wa matarka gaskiyar ina kake zuwa.
Insha Allahu Abba.
Masha Allah.
Yanzu kana ga za ta yadda ta dawo?
Ita ba ta da matsala ai. Kuma ita Anti Deborah ba za ta koma ba, ba za ta koma ba, sai dai su su haɗa kai su sake canja wa Ruth tunaninta.
Amma kana ga ita Anti Deborah ba za ta ji haushin zuwanka ba?
A to ta ji haushin mana, ni na ruwana. Ki bar ni kawai in tafi, Joshua zai rage mini hanya, zai kai rake Suleja, motan shi ne ina son hau.
Yanzu kan raken kenan za ka hau har zuwa Mararraban Kusu ba?
Yes now, akwai laifi ne? Kawai na tafi.
Allah ya kiyaye Bulus. Ka dai bi a hankali, kar ka yi faɗa da mutanenka.
To shikenan, shikenan.
Jidda, Jamilin Jidda.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam Da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-sake domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Jidda, Jamilin Jidda.
Yanzu kai da bakinka kake gaya min za ka je kusfa gurin waccan yarinyar? Wallahi tallahi za ka sa in zage ta.
Kada ki ɗau alhakinta. Ki haƙuri mana, ki taya ni da addu'a mana, Allah ya sa in yi nasara a kanta.
Don Allah ka ƙyale yarinyar nan, ka ƙyale ta, ka batta da mahaliccinta.
Jidda, ki daure ki duba niyyata. Ki haƙuri ki cire wannan kishin da yake cikin zuciyarki.
Shi kenan, ka tafi. Amma don Allah ba na so ka jima kana magana da ita, kuma ba na so ka kai dare.
Insha Allahu zuwa yamma na dawo. Ki daure ki min fatan alkhairi. Kuma idan yarinyar nan muka yi nasara ta shiryu, ai ladan duk na ni da ke ne. Kuma duk ranar da aka yi dace ta dawo hanyar Allah, ai ba na tunanin ma zan sake komawa kusban nan. Ki haƙuri.
Kin ji? Sai na dawo.
Kai, masha Allah, kaya sun yi kyau wallahi. Kaya kuma masu tsada. Kin ga wannan ma za ta yi 30,000, kin gani?
30,000.
Ƙwarai da gaske. Ga su nan ma kala-kala, kin ga jakunkuna. Kin gani? Wayannan ma duk masu tsada ne.
To wai me zai sa ya siya mata kaya masu tsada hakan nan?
Ai mutanen kirki masu son yin kyauta, to fa ba sa buƙatar dalili a yayin da za su yi kyauta.
To sai ki je ki masa godiya ai.
Ni fa na faɗa masa idan ya zo ba zan sake sauraron sa ba, kuma kayan nan ma ba sa zan yi ba, mayar mai za a yi.
Fatima.
Mama, ni fa na ce ku daina kirana da Fatima dan Allah.
Zainab, ki ƙyale ta. Tunda shi ma wanda ya kawo kayan bai nemi son ya ganta ba. Don haka ke ma kar ki matsa, ki rabu da ita.
So, Malam Jamilu, ka shiga ku gaisa mana.
Ai akarmakallahu, kawai dama saƙon na kawo mata. Idan har ba ta son gani na, kada a takura mata, a barta kawai. Ka san shi mutum, musamman mace, kwata-kwata a rayuwa ba ta son a takura mata. In dai har ta nuna ba ta son abu, to takura mata yakan sa kuma ta shiga wani yanayi na daban.
Gaskiya ne, gaskiya ne Malam Jamilu, gaskiya ne.
Eh, shi yasa kawai.
To amma akwai tuntuɓa ai da ba da shawara.
Kamar na san mutumin nan kuwa.
Wannan ai ɗan uwan maman Fatima ne. Ya taɓa zuwa nan sau ɗaya.
Yawwa, haka ne.
Eh.
Habba! Habba! Aradu na san kai ne ka ziga ta, ka ce ta bar Helon ta dawo wajen mamanta.
A'a, ni ba ni da hannu a dawowanta nan.
Ha! Menene yasa za ke fata haka bayan ta riga ta bar addinin ku? Ka ce ta dawo wajen mamanta mana, kai ne ka faɗa.
I'm sorry, Mr. Man. Ya sunan kama?
Sunana Bulus. Sunana Bulus, ba malam ba.
To, Bulus, yanzu ka zo ko ɗan ruwa baka samu ka sha ba. Ka riƙa tada jijiyar wuya kana faɗa.
Malam, na san kai mutumin kirki ne. Amma wannan da ka gani, wannan shagen yaro ne ka ba. Shi ne yana bi daidai, yana kwashe yayanmu, yana kawo su addinin musulunci.
To, Bulus, ka yi haƙuri, ku zo mu shiga ciki gaba ɗaya.
Oh, Rutu. Inda a ce a nan ne ta tashi, ai ba zan biyo ta har garinku ba. Amma ita tamu ne wannan. Tamu ne.
Bulus, addinin Musulunci yana da wani tsari inda yake cewa la ikraha fi idkhalil Islami aw khuruji. Abinda addinin Musulunci ya ce, babu takurawa ko tilastawa wajen mutum ya shiga Musulunci ko kuma in yayi niyya ya fita daga cikinsa. Sanin haka ne yasa da ta zo babu wanda ya takura mata akan cewa ta koma cikin addinin Musulunci. Amma tana cikin hayyacinta. Ga ta nan ka tambaye ta. Idan akwai wanda ya takura mata akan cewa sai ta koma cikin addinin Musulunci, sai ta gaya maka.
Malam, ina son ka sosai, in ka faɗa kawai gaskiya ka faɗa. Ruth, za ki tashi mu tafi. Kuma Helon tare da ke.
Ni kan Bulus, kai ne ka haifi Ruth ko ni ce?
Ke ce kin haife ta. Amma yanzu tamu ne, ba taku ba. Ba taku ba. Ruth, ki yi haƙuri, ki tashi mu tafi gida. Kin ji?
Ni uncle, ayi haƙuri a barni a nan kawai.
I'm sorry. Don Allah a daina musun nan haka.
A ba Uncle Bulus dama ya zauna ya ci abinci ya huta. In an jima sai mu dawo sai mu zauna. Sai a ba wa Ruth zaɓi. A nan take so ta zauna ko kuma garin Helon take son ta je ta zauna. Duk inda take buƙata ta je ta zauna fa, to fa in ta zaɓa babu mai ikon hana ta.
Ai ya hana ta wannan shegen yaron, shine ya hana ta malam. Shi ya kawo ta addinin ku ai.
Nasir, yau an ce min kimanin wata guda kenan baka je wurin aiki ba.
Na'am.
Abokananka sun bi ni har gida, har da babba. Sun sanar min ciwon baka je gun aiki ba, kuma sannan a wurin aikin ma suna ta cikiyanka. Ka fa san aikin kamfani, za su iya koranka a duk lokacin da suka ga dama.
Aikin ne ya ishe ni Umma. Su kore ni kawai saboda ko na je ba abin da zan iya yi.
Nasir, yanzu saboda ka rabu da Fatima, shine ka yafa komai na farin ciki a rayuwarka?
Yanzu ba sunanta Fatima ba. Umma, yanzu sunanta Ruth. Domin tana barin gidan nan ta koma addinin ta na da. Sannan kuma ta mai da sunanta da take da shi tun da.
Wataƙila dama ba don Allah ta karɓi Musuluncin ba.
Ke, ki kiyaye ni. Ku ne sanadiyyar fitar Fatima daga musulunci. Kuma wallahi tallahi na tabbatar Allah ba zai bar ku ba.
Har da ni kenan Nasir?
Umma, wallahi abin da aka ma Fatima a gidan nan ba zai taɓa daina raunana zuciyata ba. Wataƙila ma abin da aka mata shine zai zama ajalina.
Nasir, ban so in zo kanka akan maganan yarinyar nan ba. Mutane ne kawai suka dame ni. Shi yasa har ka ga na zo na maka magana. Nasir, kullum sai an zo an gwada jini na, kuma an ce min kana dab da barin aikinka. Dan Allah, ka manta da yarinyar nan, ka koma bakin aikinka Nasir.
Ki yi haƙuri Umma, ki yi haƙuri ba zan iya ba. Aiki na riga na yafe shi. Cuta kuma idan shine ajalina, to shi kenan.
Atika, tashi ki je ki gyara min ɗakina da yake cikin gidan nan. Ba zan taɓa tafiya ba, har sai ranar da ya samu sauƙi.
Ruth a nan za ta zauna, kana ji ko? Ba inda za ta tafi, kuma ba wanda zai sa ta dole ta canza addininta. A nan za ta zauna, ta gaya min duk abin da ka mata, su duka ne da zage-zage ne, duk ba inda za ta.
Ye, Ruth, ki tona mana asiri a nan. Shikenan. Ba zan sake zaginta ba. Ta zo mu tafi a yi mata baptisma ta ci gaba da bauta. Kawai.
Ni fa uncle addini ne gabaki ɗaya bana so.
Kun ji ta ko? Kun ji abin da ta faɗa ko? Dama lokacin tana Helon ta fi so ta yi ta tafiya tare da maguzawa. Suna koya mata cewa babu Allah. Ga ta nan. Ga ki nan.
Mr. Bruce, kamar inda na faɗa ɗazu, a ƙyale Ruth ta zaɓi inda take so ta zauna ta zauna. Bas.
Ni ma dai tunanin da na yi kenan, abin da ya kamata kenan.
Rufe baki, ba kai ne da laifi ba, shegen yaro.
Mr. Bulus, ba haka ba ne. Ruth ta guje masa ne daga can Helon saboda ba ta son ta gaishe.
Yes, Malam ka faɗi haka zan yarda saboda kai kana da gaskiya ba kamar wannan yaron ba.
Fatima.
Malam, sunanta Ruth ne ba Fatima ba. Sunanta Ruth.
Ruth. Ruth, ina son ki gaya mu. A ina kike so ki zauna? A nan kusa ba kike so ki zauna ko kuma a can Helon?
Ni ina so in zauna inda mamana take.
Wa zai ƙi uwa ya bi wani?
Ya bi bare ko? Aunty Deborah, yau ni ne bare a wajenki? Kin zaɓi zama da waɗansu, kin yarda ɗan uwanki? Fine, fine, ya yi kyau. Ke kuma Ruth, idan suka bi suka sake rikita ki, to kada ki zo Helon. Ki tafi Balmo. Idan na ga ƙafanki a Helon, ni na san mene zaki.
Mr. Bulus, Tsaya bi sallama.
Ku bi ku rabu da ni, ba ruwanku.
Jidda, Jamilin Jidda.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin Free Manual Funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kwabo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nake ɗauka.
Na.
To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya aka yi nan da ma ka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya. Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da IPI documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Ikhwatul iman, uballigh tahiyyati ilaykum tahiyyatul islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah.
Ina masu matsalar istimna'i? So da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban. Wannan cibiya ta mu kuma ba baƙuwa bace a gare ku ba.
Ina mutanen da suke fama da ƙanƙancewar al'aura?
Ina masu matsalar basir?
Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali buƙata? Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, Za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower.
Idan ka zo wajen Dr. Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama, ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame, idan kika zo wajen Dr. Nagwale akwai tsarin da muka shirya muku domin sabunta muku jikinku na ɓangaren supplement muna bayarwa da izinin Allah idan aka karɓa ana dacewa. Mun buɗe muku sabon branch ɗinmu a Abuja da ke bayan Jabi Park. Ga mai buƙatar magani to ga nan mu nan zai iya ɗauka.
Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata.
Jidda, Jamilin Jidda.
Uncle Bulus, lafiya na ganka tsaya nan?
Kai ne?
Eh. Baka samu mota ba ne?
Ban san mota ba. Mota ya yi tsada yanzu 35 fa.
To shigo mana mu je sai in kai ka ai.
Hanya din bai hadu fa fa. Ni Hello ne zani, kai kuma Kaduna ne zaka je.
Kar ka damu. Zan kai ka har Helon ɗin. Kuma ai tafiyan awa ɗaya ne kawai zan ƙara. Kar ka damu, shigo kawai mu je. Shigo, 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 kar ka damu.
To. To.
Mun ƙaraso Helon. Uncle Bulus.
Hmm?
Mun ƙaraso Helon.
Ah, mun zo Helon ko? Ah, kai. Na gode, na gode, Aradu, ban taba tsammanin za ka taimake ni ba. Tsoro ne ya biya kama ni fa. Na ɗauka za ka cuce ni ne fa.
Ba Uncle Bulus. Ta ya za in cutar da kai?
Kai.
Kuma ni ai na dai taimake ka ne kawai.
Eh.
Ba wai saboda kai uncle ɗin Fatima ba ne. Na taimake ka ne saboda kana buƙatar taimako a lokacin.
Eh. Ayya. Na gode.
Ba komai, ba komai.
Na gode sosai.
Ba komai, ba komai.
Kai. Na gode kaji. Yawwa. Na gode, na gode, na gode kaji.
To a gaida mutanen gida, a gaida mutanen.
Kai.
Ba komai.
Kai.
Wato Jamilu, ba na so ne ka shiga a yanayin da zaka ba kanka da kanka matsala.
Haka ne Abba, na san a komai na iya faruwa, amma dai hakan da zan yi shine daidai. Kawai abin da nake buƙata shine ka yi min addu'a Allah ya sa ta amince da ni.
To, amma ka manta sharaɗin da kuka yi da mahaifin yarinyar nan Jidda?
Ban manta ba, ban manta ba Abba.
To wane irin sharaɗi ne in baka manta ba?
Eh, cewa yayi Jidda ita kaɗai za ta zauna, ba za ta zauna tare da wata mace ba.
To, idan kuma ka ƙaro mata wata mace me zai faru?
Eh, cewa yayi duk lokacin da na yi tunanin zan ƙara aure, to in sake ta ta koma gida.
To yanzu kai kayi niyyar sakin nata kenan idan za ka ƙara auren?
A'a Abba, ba zan saki Jidda ba. Sannan kuma tsakani da Allah ina son zama tare da Fatima. Saboda ina son ga Fatima cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ina son ga kuma ta dawwama a cikin addinin Musulunci. To, ina tsoron kuma in bari ta ci gaba da rayuwa ta je ta sake auren wani mutum na daban ta shiga cikin tashin hankali. Abin da nake gudu kenan.
Haka ne. Amma Jamilu, Jidda ce fa matarka. Kuma kana ganin za ka iya auren wata matar kuma ka samu kwanciyar hankali?
Insha Allahu Abba.
To, idan har ka amince za ka aure ta, ni ba ni da matsala, ba zan hana ka ba. Illa kawai in gaya maka ka je ka daidaita da ita, kuma Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Amma na ji an ce har yanzu fa bata dawo ba.
Haka ne. Ko bata dawo ba, ai za a iya yi Abba, tunda Musulunci ya halatta auren Ahlul kitabi ai. Ko?
Jamilu kenan.
Abba wallahi ni dai goyon bayan ka kaɗai nake nema.
Ba komai. Ai ka yi jihadi.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta. Daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata.
Ka gaya min abin da yake damunka.
Babu abin da yake damuna ba.
Wallahi akwai abin da yake damunka. Gaba ɗaya ka canza, ba haka muka saba rayuwa ba. Kuma canjin nan ya samu asali ne daga lokacin da ka fara zuwa kusfa.
Believe me, babu abin da yake damuna.
Haba Jamilu, wallahi akwai abin da yake damunka. Kar ka manta fa, watan mu 8 muna tare da kai. Ya kamata duk wata damuwa da kake ciki in sani. In ma na ce ba zan gane ba, ai ban wa kaina adalci ba. Ko dai akwai wani abu da kake sakawa wanda yake shirin cutar da ni?
Babu wani abu da zan yi da zai cutar da ke. Babu shi.
To in haka ne ka gaya min abin da yake damunka.
Jidda.
Yes?
Kin san cewa ina son ki.
Na san kana so na.
So ina so ki sani ina son ki, ina kuma son rayuwa tare da ke. Mu rayu da ke har abada. Kuma
Babe, to yanzu me ya kawo wannan maganar?
Kawai dai so nake ki yarda cewa babu wani abu.
Baby, ka san halina. Ka san abin da nake so da kuma abin da bana so. Don Allah kar ka haddasa wata fitina da za ta zo ta cutar da zuciyata.
Ni dai ku faɗa masa ya rabu da ni. Mun yi da shi idan na bashi labari na zai ƙyale ni.
Ki yi haƙuri Fatima. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Saboda idan na rabu da ke hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Wai kai me damuwarka da ni ne? What's the exact problem?
So nake ki dawo hanya madaidaiciya. So nake ki dawo cikin musulunci saboda kada mutuwa ta yi miki gaggawa. Ba ki san yaushe za ki mutu ba. Tana iya yiwuwa yau za ki mutu ko kuma gobe. Fatima, Wallahi idan kika mutu a hanyar ɓata, ba ƙaramar asara kika yi ba.
Hisabin kowa daban, sai ka bari idan na je can in karɓa nawa.
Idan ba za ki dawo the right way ba, don Allah ki koma Bilmo ko kuwa ki tafi can wurin Uncle Bulus a Hello.
Haba Zainab, yaya za ki mare ta?
Gaskiya biki kyauta ba da kika dake ta.
Ah, ku yi haƙuri don Allah. Ban zo domin in haifar da saɓani a tsakaninku.
Ku ƙyale ta kawai. Ai abin yana da haushi ne. Ke kaɗai ne kika fara shiga jarabawa? Me yasa za ki ɗauki matakin kauce hanya a matsayin samun saukin rayuwarki? Idan zamanki da su ya fi miki, sai ki koma can ku je ku zauna. Amma lokacin da aka baki zaɓi, ai kin zaɓi zama da musulmai ko? Dalilin shine ai nan ya fi ko'ina kyan zama.
Mama, su waye su kuma su waye mu? Ke ma kina kora na kenan?
Fatima, ke ‘yata ce har abada, kuma ba za mu rabu ba. Amma idan ɗayanmu baya duniya, mun rabu kenan. Idan ba dai mun tashi tsaye a inuwar musulunci ba. Idan ranar tsayuwa ni da ke ba mu tashi a inuwar musulunci ba, me amfanin haihuwa? Haba Ruth, yau ni ce nake miki nasiha akan da komawa cikin musulunci? Me yasa kika manta da halaccin 'yan Badar? Me yasa kika manta da ayoyin Kur'ani da kika karanta? Ruth, me yasa baki tuna da soyayya da aka nuna miki a cikin wannan gidan ba? Me yasa kike fatali da mutane da suke son ki tsakani da Allah? Amma son kai kurum Ruth. Baki tunanin baya, baki tunanin komai sai tunanin baya, baki tunanin soyayya da aka nuna miki a cikin wannan gidan.
Mommy, please stop.
No, I will not stop, Ruth. Ba abin da zan iya taimakon ki da shi, sai dai faɗan gaskiya.
Mommy, sun kyamace ni. Ba su so na ne.
Wai shin Fatima, masu gori akan addinin musulunci, shin addinin musulunci nan nasu ne? Addinin musulunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. Shi yake shirya da wanda ya so a cikin bayinsa. Wa man yahdihi Allah, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye shi, to babu wanda ya isa ya batar da shi.
Fatima, gaba ɗayan mu nan masoyanki ne. Kuma abin da nake so ki gane, musulunci ba shi ya kore ki ba. Wasu ne daga cikin jahilan musulmai suka kore ki. A baya na gaya miki, a yanzu ma kuma zan ƙara jaddada miki. Mutumin da ya karɓi musulunci a yau ya fi wanda ya shekara 100 a cikin musulunci kusanci da aljanna.
Gaskiya ne, domin da zai mutu a yau zai shiga aljanna ne ba tare da hisabi ba. Ya dakhulul jannata bi ghairi hisabin, saboda bai aikata wani laifi ba ko ƙwaya ɗaya bayan shiga sa musulunci.
Kuma tun da ta bar sallah, kwata-kwata hankalinta bai kwanta ba.
Wani lokaci fa idan na zauna ina sallah kusa da ita, sai in ga tana kallo na. Amma tun da wasu jahilai suka zalunce ta, kuma ta ga kaman ya kamata ta rama akan Allah.
Mama, akan me zaki ce zan rama akan Allah?
Eh mana, to saboda a cikin wanda suka cuce ki, Waye zai cutu don kin kafircewa Allah? To wallahi za ki zalunci kanki, saboda Allah ma cewa yayi malam ma.
Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tabaraka wa ta'ala yake cewa wanda duk iso da kansa ya zama mumini to ya zama mumini, wanda duk ya so da kansa ya zama kafiri to ya zama kafiri. Hakan ba zai rage Allah subhanahu wa ta'ala da komai ba.
Kada fa ta sake guduwa, da yake ita abu kaɗan kuma guduwa take yi.
Kyale ta, ba inda za ta tafi.
Jidda, Jamilin Jidda.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Wato kun san wani abu guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi.
Kai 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 kai. Ku dai, ku dai, kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi.
Ƙarya kake wallahi, zumunci ne kawai ba kwaɗayi ba.
Kai ma kenan kuɗin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma mun magana gaskiya, zumunci ne ya zaunar da ni.
Abokina, gaskiya ya faɗa maka, domin shi fa Ziba Kori har zumunci yana haɗa.
Wai kana so ka ce ɗanɗanon da ya gauraya ko ina a cikin gidan nan amshin Ziba Kori ne?
Ƙwarai kuwa, da Ziba Kori nake kare mutuncin girki na. Da ƙanshin Ziba Kori ke sa dole a jira girki. Ziba Kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kasuwar Singa za ku iya samun Ziba Kori a gurin dilolinmu kamar haka: Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama, ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka.
Ziba Kori.
Shin kana
Jidda, Jamilin Jidda.
Wato Malam Jamilu, abinda na fara fuskanta, maganganunka sun soma ratsa jikinta.
Kwarai da gaske, ni ma na so maganin alamun haka. Amma insha Allah dai zuwa gobe zan sake dawowa in ji yadda aka yi.
A karam kala Malam Jamilu, garin nan bai maka nisa. Inda kamar ka haƙura Ka huta. Duk abin da ya faru dangane da ita sai maka bayani.
Ai akarmakallahu, wato nufina akan Fatima ba wai ta shiryu ba ne kawai.
To wani abu ne kuma?
Ai in dai da hali muka fahimci juna da ita, aurenta zan so in.
Turƙa shi. Magana aure a wajen Fatima babban al'amari ne.
Eh to ai shi yasa ɗin nake so mu dai fahimci juna da ita, saboda so nake ta yi auren da ba za ta sake fita ba. Aure na har abada insha Allahu. Sannan imanin ta ya ƙara ƙarfi. Sannan kuma akwai abubuwan da ni nake so ta ƙara sani game da Islama.
To yanzu abin da nake so in sani, Sheikh ya amince da wannan maganar?
Ai kai ma ka san ba zai ƙi ba.
To shikenan, mahaifiyarka ba?
Ai ba sa musu da mahaifina, duk abin da ya faɗa to maganar ta zauna.
To me ɗakin ka ba?
Eh to wannan kuma ba zan yi maka ƙarya ba. Na san idan ma za a samu matsala to bai wuce a samu daga gurin matar tawa ba.
To ni ma abin da ya sa ni wannan magana saboda ka taɓa cewa tana da mummunan kishi.
Ƙwarai haka ne, amma dalilin da ya sa ba na kallon wannan a matsayin matsala saboda na san zan iya shawo kan wannan matsalar. Saboda iyayena ne kaɗai nake tunanin za su iya hana ni yin wannan al'amari kuma in hannu. Amma bayan su babu wanda ya isa ya hana ni auren Fatima insha Allahu.
To yanzu dai abin da za a yi, ka je ɗin ka sake nanata shawara. In ya so ka dawo da safe, mu zo mu zauna da ita. In ta amince, to sai mu ga abin da za mu ɗauka kuma a gaba. Domin da ni da Sheikh da kai mun san menene haƙƙin auren mace da ni'a a cikin musulunci.
To shikenan. Ina godiya ƙwarai.
Babu wani abu.
Ina godiya.
Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Hey, Benedicta? Na ta tunani wani abu daban ne fa. Tun da nake a rayuwa, ban taɓa son addinin Musulunci ba. Amma abin da mutumin nan ya min na rage mini hanya wannan da ya yi, abin yana so ya canja tunanina sosai fa.
They are good fa. Nakan baka labarin garinmu yadda muke zaune da su lafiya. Sannan suna da kirki, duk abin da suka samu suna yin kyauta sosai.
In haka ne kuwa dole in bata ta zauna a can saboda tana jin daɗi. Kawai damuwa na ɗaya ne, in dai za ta zauna a cikin sunan Yesu, ni ba ni da damuwa.
Ba za ta taɓa canzawa daga addinin Kirista ba. Ita kaɗai ne a cikin gidan bata addinin Musulunci. Kuma ka faɗa min yadda mutanen suke nuna mata ƙauna sosai.
Haka. To, in ko haka ne, sai na san yadda zan yi doko ta fa. Ko tana so ko ba ta so, ko zan nemi taimakon mutanen Balmo sai ta dawo.
Ke dai ka biya hankali, Bulus. Ka biya hankali.
To shikenan.
Akwai matsala Jamil, saboda Jidda. Ka san ba za ta iya zama da kishiya ba.
Za ta zauna, Umma. Insha Allah za ta zauna.
Ya kake magana kamar baka san halinta ba?
Umma, sanin halin nata ya sa na faɗi haka fa. Saboda na san Jidda tana sona, kuma na san ba za ta iya rabuwa da ni ba.
To amma idan ta cutu fa?
Ba za ta cutu ba, Umma. Insha Allah. Saboda ni ba ita ma na fi ji ba, na fi jin mahaifinta.
To.
To abin da nake so da kai a gaskiya, idan har Allah ya dawo da yarinyar nan, ta dawo ta karɓi musulunci, ka ba ta haƙuri, kai mata fatan alkhairi, shi ne kawai.
Umma, ku taya ni da addu'a kawai. Amma ina son kasancewa tare da Fatima. Ina so in ga ta dawo hanya madaidaiciya, ta dawo cikin musulunci har ma ta yi sanadiyyar musuluntar da wasu. Kamar yadda ta yi sanadiyyar musuluntar da mahaifiyarta. Akan wannan niyyar nawa, na riga na ƙudiri niyyar zan jure duk wata tashin hankali da hayaniya da koma menene.
To, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
Amma ka san shawarar da zan baka?
A'a.
Kamar yadda nake a matsayin mace, kuma na san halin Jidda, ba na so ka sanar da ita wannan maganar ko kaɗan. Ina so da za ka amince a ɗaura muku aure cikin sirri. Idan har yarinyar nan ta amince aka ɗaura muku aure, ka samu waje ka je ka ajiye ta. Babu wanda ya sani, daga ni sai kai sai mahaifinka. Har ƙura ta lafa. Ku ci gaba da rayuwa da ita a can. Kafin lokaci ya yi, al'umma su sani.
Umma, yi haƙuri Umma. Amma ala kulli halin ban son in yi wani abu da na rashin gaskiya ko yaya ne. Na fi so dai kawai in zauna a kan hanya ta gaskiya ko da ko menene zai faru.
Shi kenan Jamil. Allah ya tsare, Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin, amin Umma. Ki dai kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai faru.
To, fatan alkhairi.
Assalamu alaikum. Jidda.
Yau ma can ka tafi.
Ƙwarai da gaske daga can nake. Kuma ga dukkanin alamu akwai haske.
Jamilu, ka fara nuna rashin kulawarka a kaina. Don Allah ka gaya min me yake faruwa.
In gaya miki abin da ake ciki?
Ka gaya min ko da zan mutu, ka faɗa min.
Insha Allahu gobe zan sake komawa Kusfa. Saboda yanayin nasiha da kuma jan hankali da muka yi wa Fatima, alamu sun nuna za ta iya sake karɓar musulunci.
Daga nan kuma sai me?
Shikenan, sai in dawo gida.
Jamilu, ko dai ka fara son yarinyar nan, so kake ka aure ta?
To ba na ce miki ba. Amma ya kike tunanin zan ƙara auren wata mace?
Ban taɓa yadda da namiji ba, in dai akan aure ne, kuma wallahi ba zan taɓa yadda da shi ba har abada. Idan dai ka yadda Jamilu, kar ka koma Kusfa gobe.
Zan koma, sai dai kuma daga goben kada in sake komawa. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah Ubangiji ya dawwamar da ke a cikin addinin Musulunci, Fatima.
Amin.
Amin mama. Insha Allahu na shigo kenan. Babu matsi ko takuran da zai sa in sake fita.
Alhamdulillah hamdan kasiran la muntaha li adadi. Allah mun gode maka. To tunda Allah ya sa Fatima ta dawo, to mun gama da wannan. Shawara ɗaya maganarsa.
Fatima.
Na'am baba.
Jamilu ya nemi aurenki a wajena, amma sharaɗi sai in kin yarda.
Babu wanda ya san labarina kamar yadda ya sani. Sannan kuma shi ne sanadiyyar dawowa na cikin hanyar Allah. Kuma shi ne wanda ya bani shahada. Idan har na ce ba na son sa, ban yi wa kaina adalci ba. Don haka na amince.
Idan kin musulunta ne domin ki auri mijina, wallahi gwanda tun wuri ki koma kafircin ki. Saboda wallahi, wallahi, wallahi ba a halicci Jamilu don kowace mace ba sai ni. Jamilu, wallahi idan ka auri wannan kafarar fasika annamimiya, wallahi ina tabbatar maka sai an yi gawarwaki har guda uku. Saboda wallahi, billahi sai na kashe ta, kuma na kashe ka, na kashe kaina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, lokaci da kuma ilahirin masoya kallon fina-finai na. A kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar Bashir Maishadda, shugaban kamfanin Maishadda Global Resources. Ina so ne amfani da wannan damar wajen yi wa ɗaukaci da kuma ilahirin al'ummar musulmi barka da sallah. Allah Ubangiji ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya, Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, amin summa amin. Masoya kallon fina-finai, ni Abubakar Bashir Maishadda. Ina farin cikin sanar muku da cewa insha Allahu Gidan Sarauta season 4, kasitacce gawurtaccen shirin na namu wanda ku daɗe kuna kallon sa, wanda kuma ku jima kuna yaba, mun kawo muku zango na ɗaya, mun kawo muku zango na biyu, mun kawo muku zango na uku. To bayan dogon hutu da muka tafi, insha Allahu a cikin wannan wata da muke cikin April, a Gidan Sarauta season 4 zai fara zuwa muku daga ranar 12 ga watan April akan YouTube channel ɗina mai suna Mai Shadda Global Resources da misalin ƙarfe 8:30 na ranar Asabar, sai kuma tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9. A maimacin shirin Gidan Sarauta ba zai dinga zuwa muku a ko ina ba sai dai akan YouTube channel ɗina. Idan ku kalla Arewa 24 da ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, to ga duk wanda yake son kallon maimacin sa ko kuma ga masoyan mu waɗanda suke sauran ƙasashe da suke faɗin duniya gaba ɗaya, za su iya kallon shi akan YouTube channel ɗina mai suna Mai Shadda Global Resources. Kada ku manta da danna mana subscribe, kada ku manta da danna mana ƙararrawa. Gidan Sarauta season 4, ina tabbatar muku da cewa ba mu taɓa muku irin shi ba, kuma kallo ne kaɗai zai tabbatar da hakan. Na gode, na gode masu kallo na, na gode masu sauraron mu, na gode masu kallon mu. Ina so na ƙara yin amfani da wannan damar wajen gode muku saboda wannan kamfani na Mai Shadda Global Resources ya samu haɓaka ne saboda gudunmawar da kuke bamu. Da fatan za ku ci gaba da ba mu gudunmawa, da fatan za ku ci gaba da mana addu'a.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Salamu alaikum.
A Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt
Mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk waɗannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ni ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
In dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, Anta Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya.
Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Dadi ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barkin Custom Haji Kam Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu.